Ƙasashen AES sun yi Allah wadai da harin da ƙasar Amurka ta kai a ƙasar Venezuela da kuma kama shugaban ƙasar, inda suka kira haka da take haƙƙin ƙasa da ƙasa na Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan sanarwa tana fitowa ne a yau ranar 8 ga wannan wata da muke ciki, wadda aka fitar da ita a babban birnin Wagadugu. Wannan shi ake kira cikakken 'yanci, abin da duniya suka kasa yi baki ɗaya. Tun daga lokacin da ƙasar Amurka ta kai hari a ƙasar Venezuela, ba a samu wata ƙasa wadda ta yi Allah wadai da abin da ƙasar Amurka ta yi ba, ko kuma ta nuna ma ƙasar Amurka abin da ta yi ba daidai ba ne ba. Ko daga manya-manyan ƙasashe na duniya, wasu ma sun fi goyon bayan ƙasar Amurka akan wannan abin da ta yi, duk da manya-manyan ƙasashe na duniya baki ɗaya sun san abin da ƙasar Amurka ta yi karya doka ne na Majalisar Ɗinkin Duniya na zaman lafiya. Musamman ma idan muka dawo ƙasashenmu na Afirka, babu wata ƙungiya ko kuma wata ƙasa mai zaman kanta wadda ta nuna ma ƙasar Amurka ta yi ba daidai ba sai ƙasashen ƙungiyar AES. Wannan sanarwa ta ba duniya mamaki yadda aka ga ƙungiyar ƙasashen AES ba ta ji tsoron ƙasar Amurka ba. Kamar yadda kuka sani, a yanzu dai shugaban ƙungiyar ƙasashen AES shine wannan matashi na cikin matasa, ko mu ce na cikin shugabannin ƙasashen AES, Kaftin Ibrahim Traore. Ibrahim Traore su suka rubuta wannan takarda a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar ƙasashen AES a wannan rana. Za ni karanta muku wannan takarda wadda aka fitar da ita yanzu yanzu, bai fi awa guda ba, amma takardar tana da tsawo. Amma kafin mu shiga wannan shirin gadan-gadan, idan yau ne ka fara zuwa, ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin jin cikakkun bayani da mun ɗora. Wannan takarda tana da matuƙar muhimmanci, ka tsaya ka saurari abin da aka rubuta a cikin wannan takarda wadda aka tura ma duniya domin ƙasar Amurka ta san ta yi ba daidai ba na kai hari a wata ƙasa, ƙasar Venezuela, har da ma kama shugaban ƙasar su zo da shi a ƙasar Amurka. Takardar ta fara da cewa sanarwa akan harin da ƙasar Amurka ta kai a ƙasar Venezuela da kuma kama shugaban ƙasar na Venezuela. Aka ci gaba da cewa ƙungiyar ƙasashen Sahel AES ta bibiyi labarai cikin damuwa game da wani aikin soja da ƙasar Amurka suka aiwatar ga jamhuriyar ƙasar Venezuela da kuma kama shugaban ƙasar na Venezuela tare da iyalin shi Nicolas Maduro tare da matarsa da 'ya'yansa ba bisa ƙa'ida ba. Ƙungiyar ƙasashen AES ta ci gaba da cewa tunatarwa ce, amfani da ƙarfin soja na wata ƙasa zuwa kan ikon wata ƙasa ba tare da cikakken 'yanci ba, wannan za a iya kiran shi yaƙi ne kai tsaye. Ma'ana dai a nan ƙungiyar na ci gaba da cewa idan har wata ƙasa za ta yi amfani da ƙarfin soja ta kai hari a wata ƙasa har ta shiga ta kama shugaban ƙasar tare da iyalin shi ta tafi da shi wata ƙasa, wannan hari ne kai tsaye kuma ya saɓa ma ƙa'idodin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda aka shimfiɗa dangane da siyasar duniya da kuma tabbatar da zaman lafiya. Domin hakan za a iya kiran shi ƙasar Amurka ta ɗakuli ƙasar Venezuela ne da neman hari kai tsaye. In ba dan da wasu ƙasashe suna shakkun ƙasar Amurka ba, da tuni da aka nuna mata hakan da ta yi ba daidai ba ne ba. Ki tado sojoji da jiragai ki kai hare-hare a cikin ƙasa har ki kama shugaban ƙasar ki tafi da shi wata ƙasa, kuma ba tare da sanin 'yan ƙasar ba, ba tare da goyon bayan 'yan ƙasar ba, ko kuma ba tare da shugaban ya yi wani abu wanda 'yan ƙasar ba sa son shi ba. Wannan hari ne kai tsaye a bisa dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya kamar yadda ƙungiyar ƙasashen AES ta tabbatar. Ƙungiyar AES wadda ke tsayin daka wajen tabbatar da cikakken 'yancin ƙasa da kuma 'yancin kai tana la'antar wannan mummunan aikin wanda ya saɓa wa dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda aka shimfiɗa tun asali domin tabbatar da tsarin mulkin Majalisar Ɗinkin Duniya na zaman lafiya a kan ƙasashen duniya. Ta ci gaba da cewa wannan aiki da ƙasar Amurka ta yi ya saɓa ma ƙa'idodin ƙasa da ƙasa na duniya wajen tabbatar da zaman lafiya. Ƙungiyar ƙasashen AES ta nuna ƙin amincewa da amfani da ƙarfi kai tsaye ba tare da izini ba na karya dokar ƙasa da ƙasa. Musamman ta ce wanda ya gudanar da wannan aiki na daga cikin mamba na dindindin na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ma'ana dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na daga cikin mamba na dindindin fa na wannan ƙungiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, amma shi ya aiwatar da wannan mummunan al'amari na kai hari wata ƙasa ba tare da izini ba.
har da kuma ba da umarnin kama shugaban ƙasar na Venezuela da a kawo shi ƙasar Amurka. Ƙasashen AES ɗin ta ƙara cewa ta lura da hakan ƙin yana ƙara raunana tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma raunana tsaron duniya gaba ɗaya, musamman tasirin da zaman lafiya yake da a duniya. Saboda haka ƙungiyar ƙasashen AES ta yi kira ga Kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ke da alhakin tabbatar da zaman lafiya da tsaro na duniya da ya cika aikinsa yadda ya kamata bisa ga kundin tsarin tayar da ladabtar da duk wani wanda ya karya wannan ƙa'idoji na zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan na nuna cewa ƙasashen AES suna goyon bayan cewa wannan kwamiti ya gudanar da aikin shi kai tsaye ba tare da jin wani tsoro ba akan duk wata ƙasa wadda ta gudanar da karya dokoki na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ke tabbatar da zaman lafiya a faɗin duniya baki ɗaya. Ƙasashen AES ta kira ga wannan kwamiti da ya yi gaugawar ladabtar da ƙasar Amurka tare da kuma dawo da wannan shugaba wanda ƙasar Amurka ta kama ta kai shi ƙasarta ba tare da izini ba, inda ta kira da cewa wannan ai karya dokokin ƙasa da ƙasa ne. Ƙungiyar ta sake ƙarfafa goyon bayanta ga tsarin mulkin duniya wanda ya gudanar da jaddada zaman lafiya da daidaito a kan mulki da kuma tabbatar da cewa kowace ƙasa ta duniya tana da cikakken iko a ƙasarta, suna da cikakken ikon zaɓen shugaban ƙasar da zai jagoranta su, ba wai wata ƙasa ba idan ta ga ana wani abu a cikin wata ƙasa ta turo sojoji ko kuma ta nuna ƙarfin da take da a duniya ta zo ta kama wannan shugaba ta tafi da shi a ƙasarta ba tare da izinin 'yan ƙasar ba, kuma 'yan ƙasar suna nuna suna son wannan shugaba. Daga ƙarshe ƙungiyar ƙasashen AES ta bayyana cikakken goyon bayanta ga al'ummar ƙasar Venezuela wanda aka take musu ikon gudanar da mulkin ƙasarsu ba tare da izini ba. Wannan babban cin zarafi ne a shigo ƙasarka a kama shugaban ƙasarka kuma a nuna maka ƙarfin iko. Ƙungiyar ƙasashen AES ta ce tana goyon bayan da a sama musu 'yancinsu domin su ma ƙasa ce mai zaman kanta a duniya. Ƙungiyar ƙasashen Sahel wato AES ta sake tabbatar da biyayyarta ga tsarin mulkin ƙasashe da dama, wanda ta sake tabbatar da cewa duk wasu ƙasashe na duniya masu fatan zaman lafiya da tabbatar da tsaro da kare haƙƙin ƙasashe tana ci gaba da gudanar da ayyukanta tare da su domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya gama gari da lafiya a bakin duniya, a faɗin duniya baki ɗaya. Wannan takarda dai an rubuta ta ne a ƙasar Burkina Faso a ranar 8 ga watan Janairu na shekarar 2026, ma'ana wannan rana. Wanda ya sa hannu a wannan takarda, Kaftin Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso kuma shugaban ƙungiyar ƙasashen AES wato Alliance des États du Sahel. Shi ya sa hannu akan wannan takarda wadda aka gudanar na tura rashin amincewa akan aikin da ƙasar Amurka ta gudanar a ƙasar Venezuela wanda ya saba ma ƙa'idodi da dama a faɗin duniya. Tuni da wani ɓangare al'umma sun fara mamakin irin wannan ƙoƙari da ƙungiyar ƙasashen AES ɗin ta yi na ja ma ƙasar Amurka kunne dangane da wannan mummunan al'amari wanda ta aiwatar, wanda manya-manyan ƙasashen duniya da kuma wasu ƙasashe na Afirka suka kasa yi. Musamman ƙungiyar nan wadda ake ganin ƙungiya ce mai cikakken iko wadda aka fi sani da ƙungiyar ECOWAS, ashe dai ƙungiya ce kawai domin biyan buƙatar ƙasashen Turawa, domin ba za ta iya magana dangane da wannan al'amarin ba. Sai gashi kuma ƙungiyar da ake ganin ƙungiya ta ƙasashen AES wadda ana ganin ƙaramar ƙungiya ce ta ɗauki wannan matakin na ja ma ƙasar Amurka kunne da kuma gaya mata abin da ta yi bai dace ba, ya karya ƙa'idodin Majalisar Ɗinkin Duniya. Har yanzu dai ba a ji wani ƙarin bayani ba daga wasu ƙasashe. Wasu ƙasashe wanda ake ganin su ma za su iya fitowa su tofa albarkacin bakin su dangane da wannan al'amarin. Kowanne ƙasashe suna shakkun ƙasar Amurka, amma gashi kuma a yanzu ƙungiyar ƙasashen AES ta ba duniya mamaki. Don haka muna alfahari da wannan ƙungiya ta ƙasashen AES. Kai ma idan ka ji daɗin wannan labarin, za ka iya sa mana "Vive la AES" a cikin commentaire, kuma ka yi sharing ɗin wannan bidiyo domin mutane da dama su san irin aikin da ƙungiyar ƙasashen AES take yi ba tare da fargaba ba, ba tare da tsoro ba, domin tabbatar da cewa ƙasashen duniya sun sami 'yancin kai. A yanzu ƙasashen AES kan sun samu cikakken 'yancin kansu, har za su fara nema ma wasu ƙasashe 'yancin kai wanda ake musu wani abu wanda sun kasa yin magana. Muna godiya ga shugaban ƙasar ƙasashen AES, Captain Ibrahim Traore. Ku sa mana "Vive la AES" a commentaire.